Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewan ma'aurata. Shirin zamantakewan ma'aurata shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure ya kawo matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance su. Tun daga kan fara neman auren har zuwa rayuwar auren gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa tare da Malama Sadiya Sani Ummu Lijan, wanda kuma za ta sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu.
To alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda shirin namu yake, yana kewayawa lungu da saƙo na gidajen aure ya kawo hanyoyin da za a bi domin magance su. To malama, yau shirin namu zai duba fuska ta yanayin yadda mata suke tsintar kansu, musamman yanayi na fita ba tare da neman izinin miji ba. Za ki ga kamar an ba su dama zan ce ne ko menene ba, ko ina mace idan ta ga damar fita za ta ɗau mayafi ne ta sa ta fita. Musamman yanzu yanayin yadda ake yi, za ki ga a unguwa ma har wani daba ake haɗawa, ko kuma a buɗe wani gida kamar na woman leader, za a ce a nan za a je a tattare, tana yin sana'arta, a zo a tattare a cikin gidan da waye, mace za ta fito gidanta ba ta gyara ba, ba ta waye ba. To za mu duba fuska irin ta wannan, me yake kawo wannan matsalolin da suke faruwa, sannan wane hanyoyi za a bi kuma domin ganin an magance irin wannan abin da yake faruwa a cikin al'umma gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Amma ba gaskiya matsalolin da suke kawowa shige-shige na mata a cikin unguwanni, matsalolin ba masu yawa ba ne, amma hanyoyin gyara su suna da matuƙar wahala. In dai har mace ta riga ta jarabtu da yawo da shiga maƙota da fita ba tare da izinin miji ba, to wallahi sai shi namijin ya tsaya tsayin daka, sannan ya sanar da iyayenta su ma su tsaya tsayin daka. Kuma in ana yi sai dai an haɗa da addu'a, wai ba wai da ƙarfin tuwo ko kuma da razanawa da saki ba, domin dan ka razana mace da saki a lokacin take jin sai ta yi ma abin da zaka sake ta. Da haka ka zama dai ka ɗau wasu ƙwararan matakai wanda za ka tsoratar da ita da har za ka ƙoƙari ka hana ta, ko kuma ku haɗa mitin a matsayin su mazan su haɗa mitin a unguwa wanda duk ba sa son wannan mu'amalar, su sanar da matansu. Kuma duk wacce aka ƙara samu mijin ɗaya da ya tarar da wata a gidansa, to zai ɗau mataki, ko da a tsorata su ne a gaya musu an yi mitin an zauna, duk wane ya ce duk wacce ta ƙara, ita woman leader ɗin kenan, duk wacce ta ƙara shigan masa gida, idan ya dawo zai dinga dawo da rana, in ya dawo ya samu ta sai ya kulle ta. Ni kuma wallahi kika sake aka same ki a cikin wayanda suke shiga, ba abin da ya min zafi, ba zan je belin ki ba. Ita mace na da tsoro, yayin da duka gaya ake mata aka yi tsorata ta da irin wannan, takan razana, takan tsorata, sai ta tsaya inda Allah ya ajiye ta. Wallahi wata musiba ce yanzu ta shigo na in kika shiga ƙananan unguwanni ko kuma unguwannin da suke irin nesa da gari, abin ya yi yawa, ya yi worst a gurin. Za ki samu mata sai su haɗa daba da majalisa kamar maza, su zauna suna hira. Wata ma a ƙofar gida ake girki. Akwai wanda ni aka ce min lokacin da na yi wata lecture, aka ce ai ƙofar gida ake haɗawa ake zama, wannan ta fito da mai kurfet ta fito da kurfetin ta, mai gas ultimate ta fito da shi, a zauna a nan ake yin girki. In an gama a kwashe a ci na wancan, a ci na waccan, a ebo wa miji a nan a ajiye. In sun gama hirarsa a kwashe kwanukan a kai su. Hira ake yi, hirar da za ta zama ta mijin. Kowace idan ta zo ba wacce za ta tashi bata kawo maganar mijin. Ke idan ma mace tana shiga cikin su bata kawo maganar mijinta ko ta kishiyarta, to ba a haɗa dabar da ita. Sai ya zama da dole in kina cikin wai sai kina kawo maganar mijinki, dole duk sanda kika zo kaza yi min kaza, da an ganki cikin bacin rai ma zaki ji ana ce to wane ya taɓo ki ko shine din, wallahi ai ba shi da mutunci wannan dan wahalar ne miji fa, subhanallah, wai dan wahala, dan wahala. Ta zage shi, ta gaya musu, a bata gurguwar shawara, ki masa kaza, ke kika yadda ni bai isa yi min haka ba, kuma ƙarya take ita wacce take cewa miji bai isa yi mata haka ba. Ba mamaki idan ita kika je kika tar da ita a gaban mijin nata, zata zaki ubanta ne yadda take jin tsoron sa take firgita.
Amma ke ta hana ki, ta zuga ki, ta ce kar ki bi shi. Ta sa kin ebo masa abincinsa kin kawo an dafa sun ci da ita da yaranta. Ta zauna ita ta taimaki nata mijin, maybe ya fita ba shi da shi, ta ce ka kwantar da hankalinka ba komai za mu ci. Ke so kuwa ta zo ta sa kin ta zage naki mijin, ta sa kin zage shi, ta ce ɗebo abincinsa, matsiyaci ke kika ƙyale shi kaza kaza, ai in kika yi masa kaza ba zai ƙyale ke, kuma kina jin daɗi ta baki gurguwar shawara. Kin ebo abinci kina dafa gwangwani uku, kin ɗebo rabin kwano ko kwano guda kin dafa, kin ciyar da ita da ita da yaranta. Ta ji daɗi, gobe ta ƙara kawo miki gurguwar shawara akan mijin. Kullum gidanki cikin fitina. Ai duk waɗanda suke zama a wannan majalisar idan kika duba abin da zaki duba da su na farko, ba zaki samu mace da tana tsafta ba. Ita kanta bata san ita mace bace ba, bata gyara kanta. Idan da zaki shiga ɗakin kwananta sai ba zaki haɗi yawo babban ɗakin ta ko kika shiga, wannan shine dandazon infection saboda ƙazanta da bata gyara shi. ‘Ya'yanta in kika gansa a unguwa su ne munanan ‘ya'ya, ko da kyawawa ne, ba wanka ba wanki ba gyara jiki ba zuwa makaranta. In yaro ya ce ba zai je ba, shikenan kar ka je, ni ta tawa ta ishe ni. Tana majalisa, ya shi ma suna can suna hauragiyarsu. Bata kula da kanta ba, bata kula da 'ya'yanta ba, bata sauke haƙƙin mijin nata ba. Sannan kuma tana zama tana ciyar da ƙattun banza da abin da mijinta. Ai duk wanda suke wannan shige-shige zaki ga wacce take shigowa, idan gidanki ake shigowa ake taruwa, zaki ga tana gama cin na safe, hantsi na ɗagawa za ta antayo gidanki, ke kuma mai kayan banza, mijinki mai abincin banza. Ya je ya sha wahala ya kawo, za ta dafa ta baki, tana ta zuba kamar kan kurnar da ba zaki. Haka zaki iba ki bata ta ci, ta ba wa 'ya'yanta su, sannan sai ta gama ci idan kika lura za ta naɗa kafa ta tashi ta tafi. Haka idan a majalisar ne, idan aka zauna aka gama zagin wanda za a zaga da waɗanda ba sa shiga majalisar da mata masu kamun kai, in an ga ta wuce a zage ta, a ce ai miji ya fi karfinta, ya hana ta fa fitowa yake, rufe gidan yake in ba fa fita zai ba. Ai ni ba zan yadda namiji ya min haka ba, gwara in fita kawai ka kunsan bakin ciki in zauna a gida in mutu, ai gwara in fita wallahi in ga duniya duniya ta gani. To ki sani ki ga duniya duniya ta ganki, haka kuma za ki ga jahannama jahannama ta ganki. Domin tunda dai ba da izinin mijinki kika sa kafa kika fita ba, mala'iku sun fita suna tsine miki. Duk wata bishiya da kika yi tafiya ta kusa da ita tana tsine miki, duk wasu halittun Ubangiji suna tsine miki. Kina jin daɗi ke kuma saboda baki san inda kanki yake ba, baki tambayi mijinki ba, ba neman izinin miji, kin tsaya kin fita kin je kin zage shi, baki fita da izinin shi, baki nemi izinin sa ba kin fita, kuma kin je kin zage shi, sannan kin yi sata tunda kin ɗau abincin sa kin ciyar da wasu katti da su ma suna da masu ciyar da su, amma kin ciyar. Ta yaya ke tunanin Allah ba zai kama ki ba? To wallahi Allah zai kama ki cikin ruwan sanyi kuwa. Ko da bai tona miki asiri ba lokacin da mijinki ya zo ya ritsa ki a tsakiyar majalisa, ko kuma kina dafa abincinsa kina ɓannata masa, to wallahi akwai ran da Allah zai kama ki, akwai yawma tubular sarai. Haka ki ji tsoron Ubangiji yar uwa. Fita ba da izinin miji ba babban haɗari ne. Akwai matan da yawa da wata ta fita, akwai wacce ba zan manta ba tun ina yarinya, idan ana aika mu gidan muna kai dusa, ana ce mata Hajiya mai karaya. So ita aka ce sanadin wannan abin nata, sanadin wannan karayar ta fita ta yi ta tafi wani unguwa, mijin ba wata irin ƙauye ƙauyen Kano, ta je ta yi hatsari, ta yi accident, cinyarta ta karye, tun daga nan ta ƙi ɗoruwa. Take zaune shekara da shekaru, ta fi shekara 30 tana zaune a haka tun da jajayen sawunta. Waye aike ki? Ki fita baki a tsoron Allah, kina fita Allah ya ɗauran ki a tsakiyar titin ko a ƙofar gidan wata ɗin. A'a, kin fitan baki a tsoron kina tafiyar, kin je in mota ce ta kama kin hau mota, ba kya tunanin Allah ya kama ki hatsari ya ritsa da ke. A'a, kin je kin fita ba kya tunanin gidanki ya kama da gobara, kin rufe gidanki kin fita, ba kya tunanin nawa aka yi matan sun fita makota sun fito da ita da 'ya'yan, gida ya kama da wuta, kuma mijin ya da masa ƙarya a ce fitowa aka yi an ga wutar. Ba kya tunanin haɗari ya faru a gidan, kin rufe shi kin fita ba da izinin mijinki ba. Kina nan kina farantawa wata katuwar banza wacce ba Allah bai faɗe ta ba, ba Qur'ani ko hadisi da ya zo, ayar Qur'ani da ta zo ko hadisi da ya zo aka ce ki fita ba da izinin mijinki ba ki kyautatawa wata, ko da ku neman taimako take ba abin da ya miki zafi in dai ba mijinki ne ya ce ɗauki ki bata ba, balle ki ɗauka ki fita ki je ki zauna ki ta zage-zage kina gulmace-gulmace, ba amfani, ba amfani.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, za mu karɓi saƙon talla. Kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, akwai yanayin da zaki ga matan su kuma sun kasance wasu miji ne yake ba su damar da za su samu ki ga har sun ɗora rayuwarsu ta tafi akan haka. Misali, zaki ga ba ki da an yi aure, sabon aure, miji bai ajiye miki wanda zai yi cefane ba, ke zaki fita, in kika tambaye shi zai ce duk inda kika ga dama ki ɗauka ki tafi, babu matsala, zaki fita ki yo cefane da kanki komai. Wata zaki ga siyayya kayan abinci ma miji sai dai ya bawa matar shi, ita za ta je ta yi. To wani irin jan hankali zaki ga irin maza masu irin wannan halin, saboda su suke fara ba da ƙofar da matan nasu za su kasance rayuwarsu ta tafi a wannan abin, kuma daga ƙarshe abin ya zo ya dame su?
So idan muka duba, shi rashin mafita ce ta sa ya ce kowa zaki komai ya faru zaki iya fita siyo kayan miya, siyo kayan abincin sun ƙare, kai markaɗe, shiga gidan maƙota ebo ruwa, duk shi ya yarje maki. Sabida me? Idan almajirai ne babu a unguwar, ai duk lalacewar aka ce al'umma ba a rasa nagari. Idan ana gudun almajirai kar a aike su su gudu da kuɗi ko na, ba a rasa nagari. Idan kuma shi ɗin ne kawai bai yadda almajirin ya zo ba, ya fi yadda ɗin ke ki je ki siyo, sai ki ji tsoron Allah. Idan shi miji shi ya yadda da wannan Fitar taki shi ya ce saboda gudun ka almajirai a ba su su gudu da kuɗi, ko kuma kawai shi bai yadda wani ya shigo masa gida ba. Su wannan ba matsala, kawai ke dai naki ki ji tsoron Allah.
Na'am.
Ki sani daga ranar da kika ruguza plan ɗin gidanki kika fara zama mai yawace yawace, za ki ga ke ce mace ta farko a unguwa da bata san kanta ba, bata san kiman kanta ba.
Na'am.
Za ki ga ke ce mace ta farko wacce take ballagaza a unguwa. Duk kuma mai irin wannan fita-ficen za ki same ta, kina kallon ta za ki ganta a razana take. Ko gidan biki kika je kika ga mata gaba, kika ga duk macen da kika ta zo a firgice, magana kanta a sama, in tana magana kamar tana yi da aradu. To wannan matar irin masu haɗa majalisa a ƙofar gida ne. Da haka idan shi ya ce miki fita, to ki ji tsoron Allah ki kiyaye. Amma kai namiji idan ka san cewa matarka mai zarmewa ce da yawa, ai akwai wanda idan aka ba su damar za ki ga suna da kamun kan nasu, karkarin su gurin mai kayan mama ba za ki ga suna surutu ba. Amma akwai wacce kuma ba a bata dama ba, da za ki ganta a gurin mai kayan miya rana ɗaya ta samu dama za ta mai da shi kamar ƙanin babarta. Hira za ta saki jiki sosai ta yi da shi. To dan idan ya zama ka san matarka mai zarmewa ce, mai saurin sakin jiki ce, mai saurin yadda da mutane ce, mai saurin ɗaukar abu ce, to kai kuma sai kai ƙoƙari kaga kafin ka fita, in dai ba fita wuri kake ba, ka tsaya ka siyo mata kayan miyanta da abin buƙata. Duk da ba kowace mace ce take so ba, da yawa mata sun fi buƙatar a ba su saboda rarar da za su samu. So shi kuma namiji idan ka ga cewa ba ta da irin wannan zarmewar, so ka siyo mata kayan miya daga wajen, zaka dawo daga kasuwa, duk abin da take buƙata, yadda in ka fita ba za ta fita ko ina ba. Idan kuma ka san tana fita, hanyar da ya kamata ka bi ka hana ta fita shine ka yawaita gaya mata ta ji tsoron Allah. Hayaniya, zagi, ɗaga murya duk ba naka ba ne. Kawai dai kai dai abin da ya kamata yawaita kawo mata ziyara da tsakar rana. Kana gurin aiki ko baka daɗe da fita ba, ka ɗan yi jim a waje. Baka daɗe da fita ba, kar ka fita, ka ɗan tsaya a titi, kawai ka dawo in expect. In ka dawo ka buɗe gida ka shige. Kai kamar minti 30 a zaune a cikin gida. Idan bata dawo ba sai ka ɗau wani abu ko ka aje wani abu yadda tana shigowa ta san cewa ka shigo gidan. Idan ta rufe falonta, ƙofar falonta, yi ƙoƙari ka buɗe. Idan a buɗe ta bata, ƙoƙari ka rufe. Ka yi komai da kake tunanin tana shigowa ta gani. To ko da baka yi mata magana ba, kama ta na farko da za ka yi idan ta zan ka shigo ta ga ka ajiye wani abu ko ka ɗau wani abu ka canza masa guri, so wannan kaɗai ya isa ta sha jinin jikinta ta kiyaye. Amma zagi ko hantara ko kuma cewa kika ƙara fita, idan kika ƙara fita ko nan da ƙofa, wallahi sai na sake ki. Ka sani a lokacin ka ɗarsa mace san ta ga menene sakin, dan ka sake ta sai me? Sai ka ga duk wani abin da ta san in tayin zaka ce je kina sake ki, ta yi shi. Hankalinta zakana ma gaya mata za ta yi shewa ta ce to sai me dan ka sake ni, fita yanzu na fara. Shi yasa da jan hankali da tausassan kalamai ake jawo hankalin mace a hana ta abu. Amma yi mata tsawa ko hantara baya sa ta ta daina haka. Amma ke mace ki sani yayin da duk kike shiga maƙota kike wannan hayaniya, ita mace ba a son ta da hayaniya totally.
Na'am.
Duk macen da take, idan ku biyu ne a gurin miji, da zaki ce ya gaya miki gaskiya zai gaya miki. Da wacce take nutsatsiya, wacce ba ta fita ko ina, a zaune take a cikin gida in ba kama ta ba, da kuma wacce kullum tana ƙofar gida, kullum tana ƙofar gida, slippers ɗinta ya siɗe ta biyu, zai gaya miki cewa wance ta fi ki komai na cikar kamalan na mace.
Mm. Na'am.
Komai na mace ya fi zama cikakke a gurinta. Ita kuma wannan da ba ta zama a gidanta za ta same ta salin alin. Su mata sun gane karatun. Duk macen da ta zama tana yawan magana yana ɗauke mata wasu qualities nata na mace.
Na'am.
Ɗaga murya, hayaniya, fita ko da yaushe, fita ko da yaushe, takal ƙafarki rana tana taɓo tafin ƙafarki, ko sanyi idan shi ake yana taɓa tafin ƙafarki, saboda wannan fitar zama sanyi na hura ki, a'a iskar gari na hura ki, kina can kin barbaje kina ta hira, to wallahi kina rasa qualities da yawa. Ki je ki tambayi macen da take zaune a gida ta kama kanta, za ta baki labarin ni bana fuskantar matsala kaza matsala kaza, kullum mijina yana sa min albarka, yana jina a matsayina na mace wacce ta san kanta. Ita kuma macen da Take yawon. Idan kina da, idan kuma kishiya ce da ke, ki tambayi mijinki ce dan Allah da ni da wance wace. Duk kuma gyaran da kike, tunda in an fita ba wata magana da ake ba ta wuce wannan maganan aka zauna. Da sun zauna burinsu mijina kaza, sirrin da Allah ya ce a lulluɓe shi. Kina ƙoƙarin kina tona shi, kuma bayan kin san Allah ya tsine wa macen duk da suka sa labule da mijinta. Ta fita ta yaye labulen ta bayyana wa jama'a, haramun ne. To ke kin fita kin je kina duk abin da ya faru da mijinki, kina fita, he ai in ba ku labari jiya da aka yi kaza sai aka yi kaza, ai kun ga abin da ya kaza kaza, haramun ne. Ki sani yar uwa, haramun kike aikata kuma Allah zai kama ki. Haka kin yi sirri da mijinki, kin zo kin faɗa, ya gaya miki wani abu da yake sirri ne, kin je kin faɗa. Kina nan da matan yan kidnapping a cikin wayannan matan maƙotan naki baki sani ba. Ki zauna ki gama faɗar sirrin mijinki, kina faɗar ai jiya da ya shigo da 100,000 kaza wallahi ya ce in taya shi kirgawa. Kina zaune tana ji ta ba mijinta labari ya shigo da daddare ya danƙe mijinki ya gaba da shi, ko a shigo a sace muku. A'a, duk abin da yake sirrin gidanku ne. Wa ainihin shinkafa buhu guda in ya ajiye wata guda take min baki, wata guda ba kya ci ne? A'a ina ci mana. To sai ta san yadda ta yi ta rage miki quantity din shinkafar ki. Ni kin ga ya fita bai banni da abinci ba, wallahi ma gidanmu zan tafi. Ta fara kawo miki complaint tana kuka, duk saboda kin bata labarin wannan shinkafar ne. Ƙoƙarin ta sai ta san yadda ta yi ta rage miki quantity din shinkafa gidanki. A'a ni fa kaza yake bani, wata yar 1,000 yake bani, wallahi yanzu duk kayan miya sun yi tsada, 1,000 ke ki gode wa Allah, ni yaushe rabon da ya bani kuɗin cefana. Ya bata fa yana jikinta saboda ta fi ki wayo. Kin gaya mata sai ta kwance kwance, sai ta san yadda ta yi, tana har kukan ƙarya sai ta yi miki na makirci saboda kawai ki bata ki dinga taimaka mata. Ta sa miki kuka, ta gaya miki yayi kaza bai bata kaza ba, kuma sharri ta yi masa. Ita kuma tana jin tausayin ki, kina to ba komai, tsaye har na dafa abincin sai ki zo ki karɓa. A'a to kawo in zuba miki. Ta auna miki abincin mijinta ta bata. Nan duk bai kamata ba. Ki yi ƙoƙari a matsayin ki na mace ki ajiye kanki a inda mijinki ya ajiye ki. Wala kai ki je ki mutu Allah ya kama ki da haƙƙin mijinki na fita ba tare da izinin sa ba. Kina ganin wai abin is common, is normal a cikin unguwa kike, ai ba mota na hau ba, nan nan ƙofar gida fa na leƙo. To ki sani har ke leƙe ma haramun ne. Kin fita kin leƙo kina leƙa jahannama baki sani ba. Akan wani dalili? Ina aka ce miki in an yi aure ana fita a tafi a fita? Kin baki ma bambanta kanki da wacce bata yi. A wacce bata da aure ita ce take free, ita ce take tikiti free, ba ta da wata damu, ba ta da wani haƙƙin kowa a kanta in ba na iyayenta ba. Na iyayenta kuma su ma in dai ba cewa suka yi kakki fita ba, ta fita ba za su ba abin da zai same ta. Ke ko ya ajiye ki, ko da bai ce miki kakki fita ba, kika fita wallahi tallahi kina ɗaga kafa ke fita, duk wani taku da kike yi zunubi ake ɗora miki. Haka tsaka a matsayin ki na mace da ta san kanta, take ɗaukar kanta a mace, ki ƙoƙari ki kiyaye, ki tsame kanki daga cikin matan nan da suke fita ba su da maraba da tumakan kan layi. Ki tsame kanki daga cikin wayannan mata, ki zama mace mai aji wacce take zama a cikin ɗakinta, a cikin gidanta, tana faranta a mijinta rai, tana kula da tarbiyyar 'ya'yanta, tana kula da tarbiyyar abin da yake zuwa yake komowa a cikin gidan mijinta.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Shirin zamantakewa kenan kuka kalla daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Shirin namu yana tattaunawa da Malama Sadiya Sani wato Ummul Jan. Mun ji irin shawarwari da ta ba mu da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance matsalolin da ake samu dangane da matan da suke fita ba tare da izinin mijinsu ba. Malama za ta yi mana sallama ga masu kallon mu.
So masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya, Allah ya saka malama da alkhairi, Allah kuma ya maida ita gida lafiya. Sannan ibada da take tunkaro mu, Allah Ubangiji ya sa mu ta a sa'a, ya karɓi ibadunmu, ya sa kuma muna daga cikin waɗanda za su riski wannan wata mai albarka, ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata da za mu fuskanta. A madadin wanda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tare, sai ni da na gabatar, Amina Tar Muhammad Rasuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.
Ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.